Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, barkanmu da sake kasancewa. Wuri ne wanda muka saba bayani dangane da fa'idoji daban-daban, daga kan ɓangaren tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, saiwoyi da kaucicika da furanni da dai sauransu. Haka ɓangaren da ya shafi ilimin falaki, ilimin ramli, ilimin astronomy da dai fannoni daban-daban na ilmummuka da sauransu, duk mukan taɓo akan wannan YouTube channel. A yau muna ƙoƙarin haɗa wasu sirrika masu mahimmanci, masu ƙarfin gaske, ɓangaren abin da ya shafi ƙarfi na ɗa namiji, ma'ana ƙarfin gaba, da fannin abin da ya shafi sanyi da ƙara kauri da tsawo duk ga ɗa namiji da izinin Allah. Wasu saiwoyi ne waɗanda muke ƙoƙarin harhaɗa su, masu kallo za ku iya gani, musamman irin su shekara tsaye da maza tsaye, da saiwar taura, da saiwar kuka, gangamau, da tsintsiyar maza, da saiwar rukuki, sanya, sai saiwar gizaki, sai jan yaro, saiwar baushe, farin gagai da baƙin gagai, da saiwar ɗunɗu, saiwar rungu, malmo da makarho, sai saiwar hankufa, sai saiwar tsada, sai kuma saiwar tsa, sai saiwar gauɗe, saiwar tsamiya, saiwar ƙuruƙuru, wuyan damo, da saiwar lalle da ɗan gallo, sai kuma kumbura fage, saiwar bini da zubu, sai saiwar zogale da ɗan kamaru, da mamuruci, da farar albasa, da tafarnuwa, da ƙayar beguwa, da farar ƙaya, sai ƙayar shibra, sai ƙayar aduwa da suradu, da ƙayar dayi, da namijin goro, da dai sauransu, abubuwa daban-daban waɗanda yanzu haka su ne muke ta ƙoƙarin tasarrufi, sarrafa wasu abubuwa, banda irin su saiwar ƙiyayya da saiwar kwandari da irin su wato saiwar malmo da dai sauransu, irin su saiwar sabara. Kamar wannan shi ne muruci. Akwai wanda akan ce mashi murucin kan dutse, wanda bai fito ba sai da ya shirya. Akwai irin waɗannan su namijin goro. Waɗannan su ne namijin goro. Akwai wannan shi ake ce ma kumbura fage. Ana abubuwa daban-daban da shi, wanda akan ma tauna shi da namijin goro ko kuma da dabino, yana ƙara kauri da girma da wasu abubuwa da akan haɗa. So akwai irin su farar albasa, sannan ga su tafarnuwa. Wannan ita ce tafarnuwa. Sannan kuma ga su wato citta mai ƙoƙo, wasu kuma su ce mata citta mai 'ya'ya. Duka dai ga ɗan kamaru, wani ice da ake kira da ɗan kamaru, wanda shi ma ana yin abubuwa haka daban-daban da shi. Wannan ita ake ce ma citta mai ƙoƙo ko a ce citta mai 'ya'ya. So akwai dai abubuwa daban-daban. Wannan ita ce ƙayar suradu da ake kira da suradu, wannan ƙayar ba. Sannan ga su ɗan gallo. Wannan shine ɗan kamaru. Akwai abubuwa daban-daban a tattare da shi. So wannan kuma akwai saiwar hankufa. Wannan ita ce tsintsiyar maza, da dai sauran abubuwa daban-daban waɗanda muke ta ƙoƙari. Saboda haka ci gaba da kasancewa da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV domin samun fa'idoji masu muhimmanci, masu girman gaske. Sannan ga zakarin bijimin sa guda bakwai waɗanda aka fitar, ma'ana sa babba bijimi, zakarinsa bakwai, sai kuma na ɗan akuya shi ma guda bakwai wanda ba a dandake ba. Duka dai ga su nan.
Sannan ga wainar bagaruwa ko a ce kashin wata, duka a cikin waɗannan mahaɗai da muke ƙoƙarin harhaɗawa. Kuma lambar mu da muka saba bayani ta shafinmu na WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Akwai dai fa'idoji da damar gaske da za mu ci gaba da kawo muku su, da za mu riƙa bayani dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya. Ɗauka daga kan itatuwa ne, tsirrai ne, sunayen Allah ne, da kuma ayoyi na Alƙur'ani da dai sauransu. So akwai dai mahaɗai daban-daban banyin kayan yaji irin su citta da irin su kulla da fasakwari da kimba da masoro da jan kajiji, duka dai ga sunan. Ɓangaren itatuwa kamar yadda muka ce irin su farin gagai, baƙin gagai, duka. Akwai kuma su gadali, duk dai muna ta ƙoƙarin harhaɗa abubuwa ne, musamman yanayin namiji ya ƙara amsa sunan shi na ɗa namiji, domin akwai abubuwa da mutuwar su tamkar mutuwar tsaye ne, mutuwar ido, mutuwar zuciya, sannan sai mutuwar gaba. Shi yasa yana da muhimmanci kulawa da waɗannan ɓangarori daban-daban. Baya ga nan akwai ayoyi da suka shafi ƙuwatu ƙuwatu su 29 daga cikin Alƙur'ani mai girma, irin su zuƙu matin, irin su fama lahu min quwwatin wala nasir, ga sunan dai da daman gaske, banda ayoyin da suke magana akan rafa'a, ɗaukaka da makamantansu, irin su baya ga addu'a Allahumma arfa'a ra'sa zakari, irin su rafa'ana fawqakum dur kuzu ma atainakum bi quwwa wa zakuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sai Allahumma arfa'a ra'sa zakari, irin su rafa'ana fawqakum dur kuzu ma atainakum bi quwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim qul bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Irin su wa idh rafa'a Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Irin su gasu nan dai da dama, ayoyi ne na kuwaci da kuma rafa'a, ma'ana ɗaukaka, ɗagawa. So abubuwan suna da yawa kuma abubuwa ne muhimmai masu matuƙar muhimmanci, masu girman gaske, waɗanda akan harhaɗa. Waɗannan saiwoyi su kansu saiwoyi ne waɗanda suke da matuƙar tasiri da girman gaske da matuƙar amfani. Akwai irin su gangawari, akwai su gangamau da dai sauransu. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu. Kamar yadda muka ce, lambar tamu ta WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 sai 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya amsa mana dukkanin addu'o'in mu, ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.